To jim kaɗan bayan da aka cimma matsaya tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sai ga shi gwamnatin Najeriya ta sake sanar da kwaso 'yan ƙasar su 190 daga Daular Larabawan. A cewar shugaban hukumar bada agaji ta ƙasa NEMA reshen yankin Arewa ta Tsakiya, cikin wata sanarwa, Bashir Garga ya ce matafiyan sun isa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 5:57 na safiyar Talata, ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2024. Sai dai sanarwar bata bayyana cikakken dalilin da ya sa aka kwaso su ba, amma akan yi hakan ne akasari idan 'yan ƙasa suka samu matsalar da ta sa ba za su iya ci gaba da zama a ƙasar da suke ba. A cewar wani rahoto da aka fitar, ta ce ko a shekarar da ta gabata, ta shekarar 2023, sai da Najeriya ta kwashe jimillar 'yan ƙasar guda 542 daga yankin Larabawa na Gabas ta Tsakiya. Rahotanni na cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da cimma matsaya tsakaninta da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wajen baiwa 'yan Najeriya damar samun bizar tafiya ƙasar daga ranar 15 ga wannan watan na Yuli. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya sanar da hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai na fadar gwamnatin tarayya biyo bayan taron majalisar zartarwa na mako-mako. Sanarwar dai ta zo ne bayan watanni 21, shekara 2 kenan, bayan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya tun bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana takaddamar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu. A Oktoba shekarar 2022 ne hukumar shige da fice ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayyana daina ba 'yan Najeriya bizar shiga ƙasarta. Ko da yake dai shugaban ƙasa na wancan lokaci Muhammadu Buhari, a yayin wata ganawa da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ya buƙaci takwaran nashi da a duba yiwuwar ɗage wannan dakatarwa, amma hakan bai samu ba. An ta jiyo maganganu da cece-kuce iri-iri na cewar aikata ɗabi'u marasa kyau ne ya sa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da 'yan Najeriya shiga ƙasarta. Amma za mu iya cewa babban dalilin dakatarwar ba zai rasa nasaba da wasu kuɗaɗe da kamfanin jirgi na Emirates kusan dala miliyan 85 da suka makale a Najeriya ba. Muhammad Kadam Siddiq Isa wani ɗan Najeriya ne mazaunin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kuma mai sharhi kan siyasar duniya, ya bayyana cewa dangane da matakin kuɗin, Najeriya ta shiga wata yarjejeniya ita da Daular Larabawa domin biyan su. Sai kuma sha'anin da ya shafi shige da fice, akwai matakan da ƙasashen biyu za su ɗauka domin daƙile shigen bara gurbi ƙasar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.